Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko bisa kan Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu ka fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 20 na wata na Zulƙa'ada, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 18 na Mai 2025. Muna bisa kan hili na Afirka mu farka, wanda kowace Lahadi in Allah ya sa muna cikin masu rai kuma mun samu dama, sai mu huto mu yi fashin baki na abubuwan da suke faruwa a gida ko a waje. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, a za a yi magana a game da siyasa ta gida kuma da ta waje. Abin da ya shahi siyasa ta gida shine wannan hare-hare da muke gani na ta'addanci yanzu da yake yawaita a cikin waɗannan ƙasashe namu, musamman Najeriya da Niger da Burkina Faso da ƙasashen AES ne, yanda 'yan ta'adda suna ta hare-hare. To kuma hallo in muka ƙetara shi ma akwai wannan ziyara ta Donald Trump da ya yi a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa, da abin da ta ƙumsa. To kenan wannan za a yi fashin baƙi ne na siyasa. Kenan ababe ne za a tattaɓa waɗanda waɗansu matsalolin kuma za su iya shigowa, tunda shi wannan fashin baƙi in ka fara shi baka san ba kuma gurin tsayawa, shi yasa wata ran kuke ga ya ɗauki awa ɗaya. To insha Allahu mu dawo abin da ya faru a Najeriya. Satin wancan da ya gabata da muka gani yadda aka kai hari a wata runduna ta sojoji a garin Maiduguri, inda aka kashe sojoji a can, kuma hallo su ma sojojin sun kashe daga cikin 'yan Boko Haram kin. Boko Haram kenan tana tasowa da ƙarfi. Yanzu al'amarin na Boko Haram iya ƙara hare-haren nasu iya ƙara yawaita ne. Kuma yanzu an nuna cewa suna amfani yanzu da drones wanda suke na Ukrainian drones ne suke aiki da su. To wannan Ukraine ta shigo dama yanzu cikin wannan sansani na Afirka saboda mi? Saboda Rasha. Saboda tana yaƙi da Rasha, to kuma hallo akwai waɗanda suke alaƙa da Rasha, to kuma waɗannan su ne suke so su ma su shigo su gani su ma a nan dai sun taka wata rawa. Tunda yanzu Afirkan ana so ne a sake mata yanayi, ku gane, shi yasa muke cewa Afirka mu farka. Amma 'yan Afirka sun gaza haɗa kansu guri guda su tunkari wannan ƙalubale da yake fuskanto ƙasashensu na Afirka. Wannan boundaries da aka yi tun lokacin da aka yi conference ta Berlin, ko ita ce ake cewa Berlin Conferences, wadda aka yi ta 1884 zuwa 1885, ita ce ake cewa wannan Berlin Conferences, ko a ce Conference de Berlin, wadda aka yi ta 1884 1885, shekara guda suka ɗauka suna rarraba ƙasashe na Afirka, yanda inda za su je, Horanshi ta ce ga gurinta, wannan Ingila ce ga gurinta, waɗansu Spanish shine Spain da Italiya da sauransu, duka suka kakkasa ƙasashe na Afirka. To yanzu waɗansu suna gani wannan hili da aka ba su yayi yawa, to kenan ya kamata a samu a rarraba su. To ta ga wata hanya za a biyo? To shine kenan yanzu kuma ake ta irin waɗannan sauye-sauyen, waɗanda yanzu kun ga Sudan yanda aka kakkasa ta, aka yi Sudan ta Kudu, kuma yanzu bayan Sudan ta Kudu yanzu gashi nan kuma hallo an je kuma a cikin Sudan kin an raba, yanzu gwamnati guda biyu akwai. Libya an shigo ita ma an tarwatsa ta, babu shugaban ƙasa a Libya, prime minister ne. Kuma a Libya ma a yanzu kwanakin wannan da suka huce an kashe wani, ko kilikili ake ce mishi ko kilkili ake ce mishi ne, an kashe shi, shi ma wani babba ne wanda shi ma iya da rundunar shi ta mayaƙan shi da sauransu. To ga ababe nan dai ga sanan suna ta faruwa. Yanzu in ka ɗauka a cikin Sahel, ga matsala ta Mali da ita da Algeria, wanda su ma waɗannan bugaje guri ne ake so a ba su Turawa, musamman Faranshi da ita da Algeria su suke manaƙisa a nan, ana so a raba Mali gida biyu. To yanzu gashi nan a cikin Sahel kuna gani hare-hare da ake kaiwa. Ibrahim Traore ya tahi gata da suna Moscow, wanda shugaba Putin ya gayyace shi, wanda har an bashi kariya ya tafi can ya dawo. Iya dawowa gida, me ya isko da shi? Washe garin da ya tashi sai ya tashi da babban hari da aka kai a Jibo a nan Burkina Faso. Wannan ana mishi jan kunne ne.
Kai ba kamar taurin kai gare ka ba, ka tafi can gurin Putin, kai kaza kaza ko. To muna ai ba bari ba za su yi. Ga muku nake, mu mu kama jikinmu. In hal mu ba mu kama jikinmu ba, abin da suka yi niyan nan su aikata sai sun aikata shi. Tunda baki sun ɗauke shi dabba, amma bakajen bisu ganewa wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan ƙasa kaza ne. Da kafin a zo a yi wannan boundaries kin, muna zaman mu ne lahiya na empire. Shine matsalar a gashi da suna babban wannan kin rashin sa albaki da ya haɗu da shi da nasara. To kuma dama haka Allah ya ce duniya dama za a caccakuɗa ta ne dan a jarabce ku ne, ku kasance fitina a tsakaninku da juna. To wannan shine abin da yake faruwa. To kun ga yanzu yanayi ne kwata-kwata na Afirka suke so su saki. Kuma shi wannan ta'addanci da wanda ake gani na soni Boko Haram da soni wane ne, wanda duka za mu koma in mun je bisa kan iya da alaka da maganar ta shi tahiyar Trump, wannan Gabas ta Tsakiyar da sauransu, da duka ababen da suke faruwa wanda ya kamata mu yi la'akari da su. Saboda in kana fashin baki na siyasa, duka sai ka ɗauko abin da ke faruwa a duniya, saboda duka suna da alaka da juna. Abin da yake faruwa a nan ƙasashenmu na Amerika, daga nan ne ake dokokin da sauransu. Duk wani makirci da ka sani na duniya, to daga nan ne ake kukkulla su da sauransu, kuma hallo a kai su waɗannan ƙasashe, tunda Amerika kamar ita ce take ikon duniya. To kuma bayan yaƙin duniya na farko akwai ababe da aka yi accord accord da aka yi signing. To yaƙin duniya na farko shi ya ba da aka yi sauran ƙasashe na Larabawa, wanda lokacin da Ottoman Empire ya faɗi, shine a lokacin nan aka yi wani agreement wanda na muku fashin baki a game da shi, wanda ake cewa Sykes-Picot Agreement. To wannan shi Sykes-Picot kin nan accord, ko wannan accord kin na Sykes da Picot, na gaya muku wane ne Sykes, waye Picot. Kan mu dawo wannan na fashin bakin wannan da jimawa wanda suke bibiya ta. Saboda in nace zan riƙa dawowa bisa kan ababen nan kuma kullun za mu huce awa ɗaya, to ni kuma ban so a huce awa ɗaya. Awa ɗaya ma yayi yawa, in an samu minti 50 ma ya isa. To don haka kenan kun gani yanzu abin da ya faru tsakanin Pakistan da India, wannan su kuma suna ƙarƙashin Sykes-Picot Agreement, shi ma ana so a ɗan gyaggyara shi. Ababe ne duka da suka faru can baya, sai ka koma baya, sai ka koma tarihi. In baka san history ba, ba za ka iya yin geopolitical analysis, ba za ka iya shi, ba za ka iya ba, sai ka san history, abin da ya faru a can. Yanzu abin da ke faruwa na su Boko Haram da su wane ne, shi ma sai ka koma baya, ko a cikin aƙidodi na addini da aka yi da nake gaya muku. To amma waɗanda bisu gane yanzu daga an kawo bisa kan aƙidodi na addini, mutanenmu da yake da yawa kuma su ma wankin kwakwalen nan na bautar aƙidar da ake bisu ganewa. Ai Boko Haram ba daga sama ba suka faɗo, akwai uwayen gidansu, ya aka yi suka wayi gari da wannan aƙidar akwai. To in baka san daga ina matsalar ta fito ba, ya za ku yaƙe ta? Ba za ku iya ba. Yaƙi da bindiga za ku kashe kanku ne. 'Yan Afirka so ne ake duk ku ƙare da junanku. Nasara bai kai ba sai ya zo ya kashe bakin mutum. Bakin mutum mu da kanmu ne za mu kashe junanmu. To shine wataran ko kana ma abin, wataran abin sai ka yi découragé in dai bisa kan baki ne kake. Duk wani combat da za ka yi, duk wani lutte da za ka yi, duk wata gwagwarmaya da za ka yi, in dai dan baki ne da za ka yi, in baka yi ba sa'a bakin shi zai kashe kama. Kai da kake gwagwarmaya ka huddo shi daga cikin matsalar da yake, shi kuma iya jin haushinka. A nan a cikin comment ba za ka ga ba har wani ma ya zage ka. Akwai wanda suke bibiya, akwai wanda shi wani kullun shi ba abin da yake kawai zagi ne. Za ka ga wani dogon shahi iya ta zage zagen shi, eh, kai ka je ka kula da ƙasar ka mana. To kun ga tuni abin da aka samu a kwakwalen mu, wai dan Niger da dan Nigeria ba ɗaya ba ne. Na yi magana Adami, na yi magana bisa kan Najeriya ko malaman Najeriya ko wani Najeriya kaza kaza kaza. To kun gani tuni sun raba mu, divide to conquer. To tun da aka zo wannan da aka yi boundaries kin nan na banza da wofi, ba wani abu ba. Yanzu ka je Niger da Najeriya, boundaries kin me akwai? Ka zo Kwangwalan mana, ka zo Mai Mujiya ka gani, ina kasan ina ne Niger, ina ne Najeriya, wanda babu komi tsakanin su. Wani gidan shi iya Niger, shagon shi iya Najeriya, gidan shi iya Nigeria, shagon shi iya Niger. Haka ne fa ake. Da suka zo ma boundaries kin ma da suka ce sun yi shi, to amma sun sa ma mutane a kwakwalansu. Kaga mutane sun je sun yi boko, dokta dokta dokta, amma bisa gane komai. Ababe ga su nan. To wannan ƙalubale da ke fuskantar bakin mutum, kawai sai dai mu ce kawai Allah ka sauƙi dai kwa. To wannan tsari ne da suka yi ba yau ba. To kuma yanzu suna zauwa suna sake tsarin ne sannu sannu. Bayan yaƙin duniya na biyu da aka yi kuma hallo shi ma aka yi wannan gashi da suna wannan itakin na Israel, en 1948 Israel da aka yi ta, kuma ita ma ta ƙara sauya yanayi na siyasa ta duniya da ita Middle East kin, ita ce Gabas ta Tsakiya. To yanzu mu dawo a bisa kan harka ta Boko Haram. Boko Haram, in kun tuna daman Boko Haram, na gaya muku, in su 'yan Najeriya ba su tashi ba suna wasa da wannan al'amarin Boko Haram, sai sun kafa dola A nan Najeriya, yanda kuka ga Julani, ai victoire ce irin ta 'yan Boko Haram. Julani ya zama shugaban ƙasa a Syria. In 'yan Najeriya ba su tashi ba, suka sake politics kinsu, suka sake siyasar su, Boko Haram ta kafa siyasa yanda Julani aka tarye shi. Kun gani iya yawo shine Paris, shine yanzu tare da Trump a gace da suna a Saudi Arabia, tare da wannan yaron dan mai jiran gadon sarauta na Saudi Arabia, MBS. Kun gani mi na gaya muku? Na ce muku Laraba da su da Turawa da Amurka tare suke aiki, kashe mu raba suke yi a bisa kan harka ta ta'addanci, su suka ƙirƙiro shi. Na kawo muku tushe na ta'addanci na wannan ƙarni da muke, tun daga lokacin da akwai operation wanda ake ce ma Operation Cyclone. To wannan Operation Cyclone kin ita ce ta haifar da Alka'ida. Duk wanda suke bibiya ta fashin baki na, ita ta haifar da Alka'ida a 1980, bayan lokacin da Ayatollah Khomeini ya zo. To a lokacin nan su kuma da Laraba Saudi Arabia da waɗanda suke waɗannan 'yan Laraba nan suka halhaɗu da Amerika da Isra'ila da sauransu, aka je aka samu dan yaƙi Soviet a Afghanistan. To a lokacin nan ne aka yi shi wannan Operation Cyclone kin wannan da ake cewa, shi kuma na CIA ne, su suka kafa shi. Shi Usama bin Laden ai a agent kinsu ne, ya yi karatu a nan America. Lokacin da aka yi wannan hari aka kai a nan yallan gidan shi da daren aka hudda su, wanda a nan America kowa san wannan ababi, ba wani abu ba ne wanda yake ɓoyayye. To amma yan Afirka duka ba su gane wannan ina ma suka fito. To daga nan aka yi aka fara, to hal aka zo aka yi su ISIS kin, daga baya aka zo wanda kuma hallo aƙida ce wadda aka karantar da su wa'ansu, aka ba su fatawal wannan suka ɗauka suka zo. Yanzu shi jiyan a shekaran jiya ba kun ga wani ɗan Boko Haram da ya fito ba, yace za su kai hari, za su kai Nigeria, za su shahi da ita, za su kai Niger, za su kai Chadi. Wannan abin da suka ce za su yi, su da gaske ne suke, ba wasa ba suke yi. Dololi za su gani suke duka wani wanda ba irin su ba yake da aƙida su kafiri ne. An ba su wannan fatawal. Fatawa kuma in aka baka ita, aƙida in ta nuna a zuciyarka, wuyar huta gare ta, gani kake in ka mutu aljanna zaka. To ƙalubale ne ga malamai na addini. Ina malamai na addini da suke tasowa suna kalubalantar irin wannan, suna wa'azi a bisa kanshi? Amma ka ɗauka yanzu duk yawancin malaman mu sai hayaniya bisa kan makabula, bisa kan wannan malami ya kare wannan malami, wannan ya kare wannan, hayaniyar kawai da ake yi. Ba abin da ake yi na yadda za a tunkari wannan musiba da take tunkaro mu ta ta'addanci. Ɗaya ku malamai a Najeriya zaka samu wanda suke magana a game da wannan, kamar Murtala Bello Asada, sai wataran Bello Yabo a farsu, babu waɗansu, dukansu babu ruwansu. Malaman sun koma 'yan siyasa, sun koma 'yan kaza, sun koma 'yan kaza, kuma kullum za su riƙa muku da'awa ce ta sunna, a da'awan mu ta sunna, a wanan mu na sunna, duk ƙarya ce. Kuma wannan haraka ta Boko Haram ba ta sha musu kai ba. Sai sun wayi gari radda Boko Haram suka cinye Najeriya, su za su fara yankawa. Duk waɗannan malaman za su yanka da fara kafin su fara yanka wani ɗan gwamnati ko wani. Saboda duk wanda ba irin aƙidar da gare su ba yake, suna ɗaukan ka kafiri ne. Ai kun ji abin da ya faɗi ai shi ɗan Boko Haram kin, kamar irin na Shekau, abin da suka faɗi kenan. Za su ɗauka ku duk da kuke bin wannan gwamnati ko wani, suka ce talakawa ma da muke kashe su ai sun yi amanna da abin. Suna kashe talakawa ne kafin su yi ƙarfi su je su yanda Julani yayi. Julani shekara nawa suka yi suna neman su zo Siriya? Yanzu ba sun zo Siriya ba? Yanzu ba da help kin Amurka ba da Saudi Arabia? Me yasa Saudi Arabia ita ta haɗa Julani da shi da Trump? Ba dan suna kashe mu raba bane? To yanda kuka ga sun yi a Siriya, in ba mu yi hankali ba, wayannan ƙasashe na Afirka, da wanda suka ɗauko na bandit da wanda suka ɗauko na Boko Haram, ai duk dan su rarraba Afirka ne, su sace arzikin Afirka. 'Yan Afirka kuma ba za su haɗa kansu ba. Za a yi amfani da ƙungiyoyi na Afirka kamar sai dai yawo kin, kamar gashi da suna African Union, za a yi amfani da su wanda ba su da amfani ko guda. Ba mu da waɗansu wanda za a ce a Afirka ga su yanzu leader wanda za a ce masu kishin Afirka, irin mazajen jiya waɗanda suka yi cera, waɗanda suka tashi bayan an yi independence suka ce za su hudo Afirka cikin ƙangi na wahala, kamar irin su Yakubu Gowon. Har a yanzu ina jinjina ma Yakubu Gowon, wanda ba wai ba a mishi irin a bashi karrama shi da ya kamata, yanda ya yi ya haɗa kan Najeriya. Aka so a yi yaƙi, babu duk ƙasashen wani suru wanda su ina gaza suka yi da suka ɓaɓɓarke, amma Yakubu Gowon haka aka so a raba Najeriya. In ba dan shi ba da Allah ya kare, Allah ya sa shi Yakubu Gowon ya yi tsayin daka, Najeriya da ba haka ba take a yau. To.
To amma yanzu ka ji an mance ma da Yakubu Gowon, ko dan ba musulmi ba ne, ba a mishi adalci ba a bisa kan abin da in ka hudda mini su Sardaunan Sakwato, ka hudda su Abubakar Tafawa Balewa, su Akintola, su Awolowo, waɗanda su suka taimaka a game da Najeriya har ta samu independence, aka samu kuɗi na Najeriya. Yakubu Gowon shi ya huddo kuɗin Najeriya. Yakubu Gowon shi ya maida man Najeriya ya nationalizing kin shi. 'Yan Najeriya nake faɗi ma wannan. Wanda wata ran ana fashin bakin ya ce a kai baka kula da ƙasarka kaza kaza. To kun ga kwakwalen 'yan Afirka kenan. Ni wannan Afirka mu farka nace, ba Niger mu farka ba ko AES mu farka, duka 'yan Afirka nake ma magana. Eh, akwai wanda nake gani a cikin comment, wani iya nan, wani jahili wanda kullun shi baya da aiki sai zagi, sai zagi, dan Najeriya ne. Kai ka kula da ƙasar kaman ka damu Tinubu, kana kada ka damu waye, kun ce Algeria ta muku kaza, ku kullun kuna nan sai dai ku zargi wani ya muku kaza, wani ya muku kaza, haka kullun yake zage zagen shi. To Allah shiri irin wa'annan. To wa'annan kwakwalen an wanke kwakwalen ne. To ya za ka yi? Akwai su iri irin su, wai an taɓa malaman su, an taɓa waye malaman su, tsaya nan su kasu tunkari wa'azi wanda za a waye ma mutane kai a game da aƙidar wannan ta Boko Haram. Su tsaya su je su yi ta wa'azin mata, da awal mata, da awal wane ne, wa'azin ƙasa, wa'azin wane ne. Radda Boko Haram suka yi ƙarfi, su za su fara yankawa malaman wannan ko wayannan malaman waɗanda suke duniya ce suka sa a gaban su. Wannan mu muna cewa ku farka ne, ku farka ne, kuma wata ran za ku ce mun haɗi muku. Mutane su tsaya su yi barci. Kun ga Jolani dai a Syria yanda ya zo iko yanzu shine shugaban ƙasar Syria. A can da baya America ta sa miliyan 10 aka sa a bisa kan kanshi. 10 million bounty on his head, aka sa 10 million sur sa tête. Aka ce duk wanda ya ka kanshi za a bashi miliyan 10 na dala. Miliyan 10 na dala, kun san naira nawa ne? Ha? To, kun san ya kusa biliyan na naira wanda aka sa a bisa kan shi Julani, aka ce dan ta'adda ne, dan alka'ida ne. To a yau kuma aka ce a'a, yanzu ba a ce mishi Aljulani ma. Har malaman namu ma yanzu da kake ji suna da suna fashin bakin suna Muhammad Al-Sharaha, Al-Sharaha, Muhammad Al-Sharaha. Eh, yanzu an maida shi Muhammad Al-Sharaha. Shi kuma an bar an wannan sunan nashi na geriye na ɗan ta'adda shine Aljulani, wanda ya huto daga garin Golan, shine ake cewa Al-Golani ko Aljolani, ai Golan, Golan Height. To wannan shi dan wannan region kin ne, shi yasa ake ce mishi Aljolani ko Algolani. To amma yanzu an fasa ce mai Algolani fa, yanzu an ce kuma ba dan ta'adda ba ne, ya zama quelqu'un qui civilisé. Eh, da can sai yan barbar, yanzu gemun nashi ma ya sa mishi mai, ya ɗan gyaggyara shi. Ina sunna take? Sunna an maida ta, an mata styling. Eh, ya sha vest da cravat, shine dan les officines occidentaux. Eh, ya tahi nan, ya tahi can, ya tahi kaza kaza kaza. To gashi nan ko ina il pénètre là où il veut. Eh, dans les officines occidentales, ko ina iya tahiya, ya shiga can, ya shiga nan, ya fita nan, haka ne. Shine a Paris Macron ya receiving kin shi. Macron ya kambama shi, ya ce ai mutumin kirki ne, babu zancen alka'ida yanzu a saman kanshi tunda nasu ne, tare suke aiki. To me zai ɓoye muku a yanzu? Manahucin ƙarar gashi ya huto, amma har yanzu akwai 'yan Afirka wanda ba su gane ba suwa suka ƙirƙiro ta'addanci. Suwa suka ƙirƙiro ta'addanci na wannan ƙarni. Na kawo muku tarihin ta'addancin daga ina ya fito. Wannan operation kin Cyclone na gaya muku daga nan ne aka ƙirƙiro Alka'ida. Kuma wannan shine imperialist suke tafiya da ita. Yanzu movement kin da kuke gani a AES da wani wane ne da Nigeria da duka waɗannan ƙasashe da ake hare-hare, iya cikin wannan agenda kinsu. Kuma Bature shi ya yi baki haƙuri, in yayi haƙuri duk abin da ya sa ma gaba sai ya ci gurin shi, saboda shi baya gaugawa. Mu kuma baƙaƙe gaugawa gare mu, kowa gaugawa gare shi, kowa so ke yanzu ya ci, ya sha, ya ƙoshi, ya katan tumbi, shikenan a ce mai kuɗi ne, mai kaza. Kowa baki shi da aka ce ventre plein nègre content. Haka ne nasare ce, haka nasare ce. To don haka wannan musiba da take tunkaro mu, in bumi batsi wannan da kuke gani Boko Haram kin da kuka rena ko yanda Julani ya zama shugaban ƙasa a Syria, in 'yan Najeriya ba su sake politics kinsu ba, ba su sake siyasar su ba ta gida, wannan ta corruption kin nan da cin hanci, waɗansu waɗanda su ne informers kin ma na 'yan Boko Haram ko na 'yan ta'addan 'yan bandit kin daga cikin gwamnatin akwai su, wanda Murtala Asadan ya ce a kai shi hal kotu in suna so, duk wani wanda ya zarga a cikin ko senators ne ko governors ne ko wane ne, ce a kai shi kotu. Amma ba wanda ya ɗauki challenge kin da Murtala Asada yi. Amma kai wani jahili sai kaga ya fito shi wai ɗan Najeriya ne, wai kishin Najeriya yake. Na yi magana wai a wai ba za ka je ba, wai kai ɗan Nijar ne, kai magana a saman Nijar. Ka ji da Allah.
To wannan kwakwalen haka, da wanda suka yi jami'a da wanda ba su yi jami'a ba, da mamun da waɗanda suka yi karatun na addini ko na bokon, kwakwalen 'yan Afirka haka suke, shugabannin namu haka suke, mamun haka suke. To ina za dan mene ya za ku yi ku huta daga bauta? Kai da kake musu yaƙin ma kawai sai ka gaji, ka shafa ma kanka lahiya. Allah ya ji kan Sardauna, haka Sardaunan Sakkwato ya hudi. Sardauna Bahago dan Hassan ba haka ya hudi. Muhammadu Raba, Ahmadu Raba Sardauna cewa shi dan Afirka, ya ce kai ɗan Najeriya ma ke. To in ka ce ɗan Najeriya, duka sample ne dai ka ɗauka na ɗan Afirka ne. Duk ba haka muke shan wahala ko a Nijar kin ba haka ba ne? Kai kana gwagwarmayar ne, wani ma iya yakalka. To ya za ka yi da kanka? Za ka yi daidai kawai dan Allah ya baka lada, amma wani abin ɗan Afirka ba gane shi ba zai yi. To shine Sardauna ya ce shi ɗan Afirka kana mishi yaƙi, shi kuma iya yaƙa. Ya ce yanda za ka yi ka yaƙe abin da yake ci mishi tuwo a tukunya, kuma hallo ka yaƙe shi. Dan haka za mu yaƙe ku waɗannan jahilan waɗanda suke comment na zagi da wani waye, kai ta zagin ka. To sai ka alhamdulillah sai ka samu wani bidiyo shi kadai ne, wani shi kullun shi kadai zai huto ta zage zagen shi. Amma duka diya suna sa albarka, suna sa alheri. Duk wanda suke mu addu'a ta alheri, Allah ya muku hiye da haka nan. Wanda suke ta sharri, to sharrin ka da kake yi zai bi ka kai. To Allah ka sa mu dace. Dan haka to wannan kwakwalwar 'yan Afirka kenan. Wannan Boko Haram, in 'yan Najeriya ba su tashi ba su kai tsayin daka, wallahi nake gaya muku, ko ba ma duniyar wannan za ku ce Alhaji Bubakar Musa Garba ya hudi. Yanda aka yi a Siriya, in Najeriya ba su tashi ba, Boko Haram sai ta yi iko a Najeriya. Tura za su kawo Boko Haram da ƙarfi, duk intellectual kinku a kakkashe su. Duk malaman waɗannan wanda suka hau mambari suna wa'azin ƙasa waye waye, duk a gama da su. In ya so 'yan Boko Haram su zo su ce shekara nawa mun gaya muku sai mun zo. Kuna wasa ko? Ai su sun san da suwa suke tafiya. Larabawa, Saudi Arabia, Qatar, wane ne, Emirat da wani, su sace zinariyoyin duk da akwai a Afirka. Emirat duka mutane nawa ne Emirat? Emirat ba su wuce ba 700 people. Yawanci duka laborers ne, duka laborori ne suka tafi can. Duka ba su wuce 700 person ba. Wannan Dubai kin da wani waye. Ina ake zuwa sayan zinariya? Ina kuɗi ba ƙasa inda aka yi building building a nan, ya aka yi, ina suka samu kuɗin wannan, daga ina ne? Ba ku tambayar kanku? Ba ku tambayar kanku? To wannan shine hare-haren wannan duka da ake mumu. Ba za a bar ku ba ku zamana lafiya, kuma ba za a bar ku ba ku yi arziki. Da aka kare bayan an zo aka shiga cikin haraka ta aka kawo demokradiyya, suka zo suka kawo muku haraka na gashi da suna Programme d'ajustement structurel, wanda shine ne ta magana a game da haraka ta Bankin Duniya nayi, a game da wannan IMF nayi, shine FMI, shine ko IMF, tunda masu bibiya ta akwai masu English, akwai masu French, ko ba haka ba? Akwai masu Hausa, akwai masu wannan. To ga ababen da suke faruwa, ba za ku yi arziki ba. Bashin wannan da ake baku dan kakku za su dabaibaye ku ne, su sa ku duk kamfanonin ku ku yi wannan privatizing kinsu, ku maida su. A Niger da ba muna da kamfanonuka ba, su Illeri, su Sonara, su wane ne? Bayan conference ya aka yi duk kamfanin mu da suka yi saura, su Sonitel kin wannan me ya kashe su? Aka kawo muku su Sahelcom, su wani, duk aka yi komun mu aka yi privatize kin shi. Lakwal kin mu ta gurɓace tun daga bayan conference aka sa mu cikin program kin wannan da Banque Mondiale. To har yanzu duk ƙasashen Afirka wannan da Banque Mondiale suke aiki da FMI, to hal abada ba za ku samu ba économie forte, ba za ku taɓa ba ci gaba, ba za ku taɓa ci gaba. Wannan gaskiya ce mu muke hodi muku, kuma wannan fashin baki ne wanda ba wai kowa ba ne zai zo a yarka yin shi, wanda kawai mu yanzu kawai na abi yarima a sha kiɗa ne ake yi. To don ka wannan matsala ta ta'addanci, in 'yan Afirka ba su haɗa kansu ba, to wannan kamar wannan Conférence de Berlin kin ce ake so a sake, tunda waccan akwai wanda aka ba filaye sun musu yawa, kuma an gani ga talauci yayi yawa, amma ƙasashen su da kwai arziki, dole za a rarraba su, a sa muku problème ethnique kamar yanzu yanda ake yin shi. A ɗauko wa'ancan a ce ku buzaye ne daban kuke da wa'annan, ku hulani ne daban kuke da wa'annan. Haka za su yi su rarraba ku, haka za su yi a ce ku hulani an yi marginalize ku, ku je ku nemi hakkin ku, a kawo musu Laraba in musulmi ne a ce ku sa musu aqida. Dan mi da ake cewa wannan les jihadistes la sai musulmi suke kai hari? Dan mi a Najeriya ba su zuwa kudu? To kuɗin ce ake so, wannan Biyafara ce ake so a sake a Najeriya. Waɗanda suke yi Biyafara suka yi failing, to yanzu Biyafara za su yi. Arewa su kawo muku yan Boko Haram su yi ikon kun so can kudu su gyara ta, su gyaggyara komai da komai da Kirista a kakkama musu. Wannan matsalar ku ta wani addini ku kuka ce kun saya ko, to ku je za mu kawo muku Boko Haram, ku je can za su kawo muku aqida. Boko Haram sun ce da awace suke ta sunna wal jihad wal waye kaza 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 kaza. To tunda ana karanta musu ayoyi suna kuka, wanda irin wannan abin ya tafi da irin wannan aqida tashi, shi Ahlus sunnati ne, waye waye kaza kaza, zai bi su. To wannan haka ne.
Abin da ke faruwa a ban ƙasa, in 'yan Afirka ba su tashi ba ko, to duka wannan phénomène kin nan shi zai rugurguza duk waɗannan ƙasashen. Na gaya muku a bisa kan bombu muke a zamani. To amma ɗan Afirka ina, sai a hankali, sai a hankali. To Christopher Musa hutu ya yi magana da ya tafi Maiduguri. Bayan ya yi magana ne, shi wannan ɗan ta'addan ya maida mishi murtani. Kuma wa'ansu kullum suna condemning kin Christopher. Christopher bai da laifi, matsala ce ta siyasa a Najeriya. A duka ƙasashen mu matsalar siyasa ce. Matsala ce ta siyasa. C'est un manque de volonté politique dans nos États, ba wani abu ba. Ba mu da institution, ba mu da ƙwararrun 'yan siyasa, ko kuma 'yan siyasar mu corrupted ne, corruption ta yi yawa, injustice ta yi yawa, duk ita take ka ta'addanci, inégalité sociale, talauci ya addabi mutane. Dan me ba za a yi ta'addanci ba? Dan ya za ku yi maganin shi? Dan ƙasa bai san ba menene hakkin shi a bisa hakkin ƙasa a saman shi, tunda ƙasar ma bata bashi hakkin shi ba. Me zai sa in wani ya mishi tayi na ta'addanci ba zai amsa ba? To sai mu maganin waɗannan duka ababe. Malamai kuma wannan abu na rikici na aƙida da wani mi su daina shi. Wannan ba shi ba ne a gaban ku. Ku tashi yanzu ga ƙalubale na Boko Haram. Shine ayan Boko Haram ke ai ya hudi ai. Yace wannan malamai ci ku za mu fara yanka, ai ya hudi ai. Yace da talakawan da malaman da 'yan gwamnatin, ya ce duk ku za mu yanka. Kuma ba wasa ba suke, da gaske suke. Ku zamana nan. Ku zamana kuna can wa'azin ƙasa, wa'azin mata, waye ta na sunna, waye waye, kaza kaza. Ku je ku zamana. Wannan Jolani kaɗai ya ishe ku darasi. Jolani suwa suka kama mishi? Amurka da Turki da Isra'ila da Saudi Arabia da Qatar da duk waɗannan ƙasashe na Laraba mana hukin wannan. Waɗanda zaka ji malaman da suka je suka yi karatu a ƙasashen Laraba nan, ba za ka taɓa jin sun taɓa wannan matsala. Ta suke ahalas sunna ne, ahalas sunna ne, wai ahalas sunna. To duka kenan ahalas sunna, ku an ɗauke ka an ce ku ƴan alƙa'ida ne, ku ƴan ta'adda ne. Wa'ancan waɗanda su ne yau suke cara suke kare hakkin musulmi a duniya, an ce muku aƙida su bata da kyau, aƙida kake bauta ma, a ƴan shi'a ne, ƴan shi'a ne, bai da aƙida mai kyau, bai da aƙida mai kyau. Abin da aka koya musu a jami'a ne, aƙidar da aka sa musu aka ita ce suke koya kuma mabiyansu, saboda irin wannan abin in an taɓa wannan suke zagin mutane. Ku zamna da sunan sunna ce kuke, waye kuke, na rantsi da Allah in dai kuka zamna ko ba ku tashi ba, wannan Boko Haram sai sun zo sun yi iko a nan ƙasar ta Najeriya in ba ku tashi ba. Taw, yanzu mu koma a can Burkina Faso. Burkina Faso bayan Kaftan Traore ya dawo, ba ka tafi Rasha ba, kai ka je kaza kaza, to shikenan. Su waɗannan imperialist kin suka ce to bari ga response kin da za mu baka. Ƴan ta'adda suka shirya su da kyau, suka ce ku tahi ku kai hari. Suka kai, kamar response ce suka ba da. Kuma suna da waɗanda suke musu communication da saura, ya dai journalist na ƴan ta'adda waɗanda daga an yi wani abu su suke ba ƴan ta'addar renseignement da sauransu, kuma duka suna kewaye a cikin ƙasashen mu. Nan ƙasashen wannan na Afirka duka da kuka sani, Najeriya ce, AES kin ne, ina ne, dukkan su akwai agent kin su, mun gaya muku miki. Duk akwai su, ƴan leƙon asirin su da saura suna cikin waɗansu gwamnati gwamnati ma da duka les offices namu na waɗannan duka suna ciki. To bakin mutum sai a hankali. Nasara da abin da ya hudi a saman baki wa iya da gaskiya fa. Kuma baki yaƙi ne kawai za ka yi, kai dai kai jihadi ne, amma ba dai ba dan wani abun ma da za ka hudi ma za su riƙa gane ko su yi amfani da shi. To Allah ka samu dace. To dan haka wannan shine kamar harin da aka kai na Jibo, amma daga baya su ma Burkina Faso ai sun dawo sun maida martani, sun maida musu martani, sun kashe goggo wannan gungu da dama na 'yan ta'adda, sun kashe su, sun kashe gungu da dama na 'yan ta'adda, sun kakkashe. To 'yan ta'adda sun kai sun musu ɓanna da yawa a nan Burkina Faso. To yanzu gashi AES kin wannan da ake so a zo a yi haɗin kai, 'yan Afirikan su suke so su kama AES kin matsala. Ka kama CEDEAO ce, ka kama Union Africaine ne, duka su Union Africaine da CEDEAO dama na Turawa ne. Baƙaƙen kawai je kana yi ka ne. In ka zo gurin taron su, duk nasarun su ne suke decision maker, su suke yin duk wani decision, su ne suke ɗaukan decision. Duk wata decision su ne decision maker. To bakin mutum kawai sai a hankali. Har yanzu c'est nos maîtres nasaru suna gani kuma wannan tun colonisation kin da aka ma baki, an yi coloniser kin esprit kin shi. Kaga duk irin karatun da baki zai iya da yan esprit d'infériorité devant un blanc, daga ya zo gaban wannan nasari iya karkarwa. Duka shugabannin mu tsoron nasarin nan suke. Allah, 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 Allah ya taimaka. To wannan shine, wannan response ce suka ba shi Ibrahim Traore saboda ya tafi gurin wannan taron na Putin. Kuma yaƙin duniya na biyu wa ci shi? Rasha ta ci shi. America a ƙarshen yaƙi ta zo.
Abinda kawai ake cewa America ta ci yaƙi, wannan bomb kin kawai da ta jefa Nagasaki da Hiroshima, shikenan kawai duniya ta shiga tsoronta. To aka zo aka yi gata da suna, aka yi United Nation a 1945. Ai after World War One, bayan yaƙin duniya na ɗaya, akwai League of Nations, wanda waɗanda suka ci yaƙi su ne a lokacin aka ɗauko cikin League of Nations, su ne kamar ka ɗauka America da ita da Rasha da Ingila. Aka zo bayan wannan League of Nations kin ta rushe, a fure aka zo aka yi United Nation. United Nation na waye? Duka nasu ne. Dan Afirka kai kallo ka ishi mutane. Mali ba ta kai ba ƙara cewa Faranshi take bayan ta'addanci, waye zai diba wannan file kin nasu? A bisa kan diplomasi dan Afirka ba ma considering kinka. Ba wani wanda yake ya kula da kai, ka je kai ta ihunka kawai, sun ɗauke ka kamar rabin mutum. Yanzu shekaran jiya ne a Faranshi aka ce an hudda wannan abu na baƙin mutum kamar shi ba kamar daidai ba ke da sauran 'yan adam. Amma duk wannan tsawon lokaci da aka yi, aka ce an bar esclavage, an bar colonisation, a bisa kan dokar Faranshi kai baki da kai da nasara ba ɗaya ba kuke, ba ɗaya ba kuke. Kuma a yanzu za su gwada maka ba ɗayan ba kuke, tunda za su yi amfani da kai ka zo ka kashe ɗan uwanka. Nasaru kun ga yanzu ana irin ta'addancin da ake yi, wani ya je ya riƙa kashe ɗan uwan shi. Yanzu ku diba, yanzu aka ɗauki Hulani, saboda an san a Afirka Hulani wannan ethnic group ne wanda take da yawa a Afirka. Kenan ana so a kashe Afirka, a fara kashe ethnic group ɗinku, a kashe bugaje, a kashe Hulani, a kashe duk wani wannan bare bari da sauransu. Shikenan Afirka ta watse. Da kanku ne kuke kashe kanku. Shi nasara ba sai ya zo biya man ɗan Afirka yaƙi. Laraba ta wurin kai gare su, su dole sai an riƙa jefa musu bama bamai. Ƴan Afirka suka ce a'a, su wannan tunda kamar dabbobi ne kawai, ku ba su makamai, ku sa musu aƙida, ku Larabawa tunda in masu bin addini ne ku sa musu, ku ce kaza, in suka mutu za su shiga aljanna. Shikenan bakin mutum ne wa. Kamar dabba ce, ka ɗauke ta ka koya mata abubuwa, in ka bata shikenan, ba za ta tsaya ba ta yi amfani da kwakwalwarta. In addini kake, Allah ya ce maka ka riƙa aiki da hankalinka. Sai ka ji wasu malamai sun ce a wayannan yan boko ne wai, sai ka ji wai ana cewa wai addini, wai za a fanci addini da hankali. A me Allah ya ce maka? Afala ta'qiluna, ba kwa hankalta? Ha, Allah da ya sabko Qur'ani ga masu hankali ya sabko ta, ba jahilai ba ko waɗanda ba su nazari. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Ko ba haka ba ne? To dan Afirka kai ka rasa menene, da wanda yake malami ne da wani dakuta ne na waye, kaga in kaga ana wa'insu irin ababe sai abin ya baka haushi. To nasaru dole su mallake mu, sai a hankali. Dan Afirka sai a hankali kawai. Ban san ba yaushe za mu huta daga cikin wannan kangi gaskiya. To yanzu da kanmu ne muke kashe kanmu. Ka diba ga yadda Hulani su kashe wa'ansu ƴan uwansu, su ma wa'ancan su kashe. Yanzu aka huddo makirci iri iri. Da akwai wata mata da take hutuwa wai a hoko ko wace ce ake ce mata, tana ta abubuwa har da wai tana live take yi na TikTok ko na menene, wai na kishin Hausawa na waye, wai Hausawa su je su riƙa kashe Hulani. To tsaka bahulla ce, in ka kashe bahulla ce ka kashe dan uwanka. Kai bahulla ce da kashe bahaushe ka kashe dan uwanka. Da Hulani da bahaushe duka waɗannan kabilan ku guri guda kuke. Me yayi bahulla ce, me yayi bahaushe? Ha, to yau nasaru sun zo sun tarwatsa mu, sun sa mu gaba da juna, muna kashe junanmu. Laraba su zo, na gani a cikin wani bidiyo aka turo mini, ana ba su littattafai ana koya musu. Ba na gaya muku ba, Laraba tun yaushe wai ne ta fashin bakin wannan. Akwai Laraba da suke zawa yan gungu wanda ba su kai wani abu ba, daga sun ga jar fata sun zo sun ce musu to ana Ahlus sunnati wal jama'a, waye sun shikenan. To ku ai Allah ya ce jihadi ne, wa qatiluhum, ku kashe su, hatta la takuna fitnatun fil ardi wa yakuna dilu kulluhu lillahi, waye haka za su yi ta ka musu. Ha, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ku kashe su kafirai ne, suna aiki da hukunci na demokradiyya, ku kashe su kafirai ne. To haka ake ba su wa'annan irin wa'annan fatawoyi da wa'ansu hadisai da za a kawo musu. Ha, umirta an uqatilun nas, ha, an umarci manzon Allah ya ki mutane har sai sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, fa iza fa'alu zalika asamu minni ha bi amwalihim wa dam'ihim illa bi haqqil islam, waye kaza, haka za a yi ta kawo musu. To kun gani fashin baki ne muke mu kawo muku na addinin. In kai malami ne aka maka ayat Qur'ani, aka maka hadisi, bakin shi kenan. In kai malami ne, to miye malamin takal? Aka maka Qur'ani, aka maka hadisi, ka aka maka duk wasu littafai da za a sa maka wasu aqidu wanda baka sani ba, siyasa ce ma aka sa maka. Ka ɗauko wani littafi na shekara 700 800, littafin ilimi za mu karanta, waye waye da waye suka yi kaza a lokacin waye waye. An huce wannan lokacin, yanzu wani sabon karni ne aka shiga. Amma kai kana karni na 800 900, yo ina za ku waye? Ina ne wanda saru ko da Laraba ba za su mallake ku ba? To dan Afirka duk inda ka dora tun daga esclavage da aka mushe sa muke da wannan esprit d'infériorité kin, mun gaza évoluer, mun gaza kirkira wani abu da kanmu. Ya aka yi suka zo suka kama mu suka yi esclavage zai mu? Ya aka yi suka colonize mu? To ta kaka za mu yanzu kan mu yarda Kai, Allah ka sauka, Allah kama mu. To wannan shine ababen da suke faruwa. To yanzu wannan alliance kin kuma da aka yi, ita wannan alliance kin ta AES, yanzu makiya suna nan suna nema sai sun rugurguza alliance kin ta AES. Tunda na ce muku ba za.